Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 9. Ɗaya ɗaya take kallon su yayin da take jin wani irin ɗan banzan wari da zarnin fitsari yana cunkushe mata ƙofofin hancinta. Ƙudajen da suke yanyame cikin ɗakin da babu ko shimfiɗar tabarma sai da ban siminti sai kuka suke yi gami da kukan ƙananan yaran da wasu ma ko ɗan kamfai babu a jikinsu, sai tarin layu da zaren jigida a ɗaure a ƙugunsu. Shi ya sanya ya gana ta yi hasashen ko hayaniyar cikin ɗakin ne ya sanya wasu ba su ji ta ba. Sake maimaita bayanin da ta yi da farko ta yi, can ba za ki zagaya ki yi abin da za ki yi, maganar abinci kuma ba a kai ga kammalawa ba. Ki adana sauran tambayoyinki domin mu ma nan duk da kika gan mu riƙe muke da tarin tambayoyin da muke son samun amsoshinsu. Tsam ya gana ta yi a tsaye bayan da ta gama jin bayanin matan nan. Jan kafafunta ta soma yi da nufin barin wurin a lokacin da ta ji matan nan ta ɗora da cewa kika ce ku baƙi ne, ke da suwa? Ba tare da ta jira amsar yaganan ba ta ɗora da cewa kun kai ma barka, domin kuwa a yau gwamnati ke kawo ziyara karon farko a sansanin nan. Nan da kika gan mu a zazzaune karon dakon jiransa muke, domin an ce tafe yake da tarin kyaututtuka alkhairi. Ai nan take ya gana ta washe baki ji da ta yi sun taki sa'a. Lokaci ɗaya ta ji ta nemi sanyin jiki da taraddadin da ya fara mamaye ta a sakamakon bayanin matan nan na farko. Ta rasa farin cikin albishirin da matar ta yi mata na ganin gwamna ra'ayul ayin a yau. Ya wanke mata ɓacin ran da take ta shaƙa tun fitowarta daga garin nan. Ai da gudu ta kwasa har tana murguɗe ƙafa ta yi wurin da ta bar su ya kaka. Ya kaka, ya kaka, da sauri ya kaka wacce ta mai da hankalinta gaba ɗaya ga mutanen da suke kai kawo a gurin tana nazarin su. Cikin ranta tana hango musu irin rayuwar rashin sakewar da za su yi ita da ƙanwarta a cikin waɗannan ɗaruruwan mutanen da ba su taɓa sanin ko ɗaya daga cikinsu ba. Sanin da ta yi su ɗin ba mutane ba ne waɗanda suka saba da shiga cikin jama'a, hasali ma su ko a garin su a keɓe da su da mahaifiyarsu suke, ba sa shiga cikin taron jama'a saboda wasu dalilai. Da sauri ta juya gami da miƙewa tsaye, hankali a tashe take duban yagana wacce ta ƙaraso gabanta. Yanzu tana ta haki a sakamakon ɗan gudun da ta yi. Yagana, lafiya? Ta furta hakan hannunta ɗaya gida da ya dafe kirjinta. Lafiya lau ya kaka, albishirinku. Da sauri Falmata ta ci wacce ita ma ta miƙe tsaye da sauri kuma cikin zumuɗi ta ce goro. Ta zarce da cewa kin ga mamanmu ne? Dan kallonta da gefen ido ya gana ta yi, cikin ranta kuwa tausayinsu ne ya kawo mata. Falmata, kin manta ni ban san mamanku ba? Ta ɗora da sake faɗaɗa fara'arta ta ce wai yau gwamnati ne zai zo wannan sansanin. Ya kaka Falmata, mu yau mun shigo Maiduguri a sa'a. Wallahi yau za mu ga gwamna. Ta ƙarasa zancen tare da yin ɗan tsallen murna. Ɗan guntun tsaki Falmata ta tana kana cikin sanyin jiki ta silale tare da lalubar inda ta tashi ta sake zama tare da rafka tagumin hannu biyu. Sama a gare ta wannan ba albishir ba ne, to ita ina ruwanta da wani ganin gwamna? Tukun da wanne idanun za ta ga gwamna? Sannan ko da tana gani ma a halin da take ciki a yanzu ba ta jin ganin gwamna zai iya karar da ita wani abu da ya shafi farin ciki da har za a yi mata albishir a kansa. A halin yanzu jin ɗumin mahaifiyarta tare da sauraron gelatun maganarta irin ta kurame shine kadai abin da zai sanya ta farin ciki. Hawaye ne ya silalo daga gurbin idanunta sakamakon amsa kuwar muryar mahaifiyarta da ta ji yana shawagi da yi mata gizo a kunnuwanta. Da ɗan guntun murmushi ɗauke akan fuskar ya kaka ta koma ta zauna ita ma. Kai ya gana, saboda haka ne kike ta ihun kira na har kika tsinka min zuciya?
Ɗan yaƙi ya gana ta ganin yadda ya da ƙanwa suka gwale ta, cikin ranta tana cewa ku ai daman alamu sun nuna ba a yi muku gwaninta. Ya kaka, ni kam ki kai ni ban ɗaki, fitsari nake ji, kuma fa har yanzu ba mu yi sallah azahar ba, har gashi kamar kunnuwa na suna jiyo kiran sallar la'asar. Da sauri ya kaka ta sake miƙa lokaci guda tana kai dubanta ga ya gana wacce tsabar murna ta gaza tsayuwa guri guda. Ya gana, ina ne ban ɗakin ne? Ɗan diri-diri ya gana ta yi, domin ita har ga Allah ta mamanta ina aka gwada mata ban ɗakin yake saboda tsabar ɗoki, amma ganin wani mutum ya fito daga wani ɗan ɗaki da yake ɗaura da ɗakin da suka fara cin karo da shi a wurin ofis ɗin mutumin nan. Hannunsa riƙe da buta, ga alama kama ruwa yayi. Hakan yasa ya gana ta nuni da wurin ta ɗora da faɗin kamar cewa aka yi nan baya haka yake ko? Bin inda ta nuna da ɗan yatsanta manuniya ya kakatai cikin shakku take kallon inda ya ganan ke gwada mata, domin dai ɗakin da yake gefe da ɗakin ofis ɗin mutumin nan ne da ya musu korar kare ta take nunawa. Ya gana, nan baya kika ce, kuma gashi kina nuna gaba, anya kuwa can ne ban ɗakin? Ya kaka, kina gani dai mutum ya fito daga ban ɗaki hannunsa riƙe da buta, kin dai gan shi aiko? To mu je Falmata. Ya kaka ta furta hakan daidai lokacin da take kamo hannun Falmata suka jera har bakin barandar. Mu ƙarasa bakin ƙofar sai na jira ki. Dan turus ya kaka ta yi lokacin da Falmata ta ce, kuto ina ruwan da zan yi amfani da shi ya kaka? Bari na tambayo matan can inda ake ɗiban ruwa. Ta furta hakan lokacin da take mayar da kallonta kan wasu gungun matan da suke tsaitsaye hannunsu riƙe da wasu manyan farantai irin na rabawa wa jama'a gidan biki abinci. To ni zan shiga, don gaskiya a matsayi nake. Ya kaka, idan kin kawo ruwan ki ajiye min a bakin ƙofar. Falmata ke furta hakan a lokacin da take laliban ƙyauren ƙofar. Dan binta da ido ya kaka kallo ya kakan tai cikin ranta fal tausayi da ƙaunar ƙanwar take ta kara kaina. Falmata, ko na kama ki mu shiga tare, saboda ko ban ɗakin bashi da kyau sosai. Ya kaka, zan kula da kaina, ki kawo mini ruwan da sauri don Allah, kar wasu su shigo kaina. Falmata ta furta hakan a lokacin da ta tura ƙofar. Da sassarfa ya kaka ta juya ta dumfari matan nan cikin ranta tana jinjina irin ƙarfin zuciyar Falmata da kuma yanda a koyaushe take ɓoye tsiraicinta sosai. Ba ta taɓa ganin mutum a shekarun Falmata da yake da kunya tare da suturce jikinsa irin ta ba. Tun Falmata na da ƙananan shekarun da ya kamata a dinga kula da ita, irin su wanka, tsarki da sauransu, ita ba ta yadda, sai dai ta yi da kanta, duk kuwa da nakasar da take tare da ita. Tun mahaifiyarsu na dukan Falmata idan ta ƙi yadda ta yi mata wankan, har ta haƙura ta ƙyale ta. Da lalube take bin bangon banɗakin tana shafar wani daddaɗan ƙamshin da yake game da wurin. Tsam ta tsaya lokacin da ta ji ƙafarta da ko takalmu babu ta sauka akan wani lallausan abu kamar shimfiɗa. Da sauri ta ɗan janye ƙafarta, cikin ranta tana tunanin to shi ban ɗakin birni haka yake da laushi kamar an yi shimfiɗa? Ko da yake an ce gidan gwamnati muke, za ta iya yiwuwa ma a yi shimfiɗa a ban ɗakin don jin daɗi. Fitsarin da ya sake mintsinin mararta shi ya sa ba shiri ta ɗan ƙara gaba kaɗan. Ta sunkuya da nufin tsugunnawa lokacin da ta ji kanta ya yi karo da wani abin da bata tantance ko menene ba. Ɗan shafa goshinta ta yi lokacin da ta fara sauke lalurarta, cikin ranta tana mitar su mutanen birni sai a bar su yanzu, sai a bar su yanzu, me ya kawo tarkace cikin banɗaki? Ji ta ana ƙoƙarin turo ƙofar, da sauri ta yi gyaran murya cikin siririyar muryar ta ce, "A dakata, akwai mutum." Tursiye sakamakon jin muryar mace da ya yi a cikin ofis ɗinsa. Waiwayawa ya dubi ɗan saurayin da suke tare da ba su wuce sa'o'in juna ba, ya ce, "Suleiman, ko ka ji kamar muryar mutum a cikin ofis ɗin nan yana dakatar da ni?" "Eh Hamza, na ji mana, muryar mace ba," wanda aka kira da Suleiman ke furta hakan, fuskarsa ɗauke da ɗan siririn murmushin da ya yi kyau akan madaidaiciyar fuskarsa. Ba tare da ya yi jinkiri ba, Hamza ya murɗa hannun ƙyauren gami da danna kansa ciki.
Jikinta babu inda baya rawa a sakamakon duk ta riga ta gama jin zantukan su cikin ofis nake ba ban ɗaki ba. To ina ne ofis ɗin? Kar dai wani wuri ne na musamman wanda bai da alaƙa da ban ɗaki? Ni Falmata na shiga uku yau. Shine kalaman da suke ta maimaituwa a cikin ranta lokaci guda kuma tana gyara zaman zaninta da rigarta har ma da adikon da ke kanta bayan ta miƙe tsaye. Ware idanunsa sosai yana kallon ta tamkar dai ya ga sabuwar halitta tun daga sama har ƙasa. Wata irin zaburaye ya ja baya sakamakon ganin ruwan da yake kwance male-male a tattausan shimfiɗar kafet ɗin ofishin daga gefen kafafunta. Tattare fatar gashin goshinsa ya tare da ƙanƙance idanunsa a lokacin da tunaninsa tare da abin da yake gani suke tabbatar masa da abin da ta aikata masa a ofis ɗinsa da ɗazu-ɗazun nan masu shara suka share kowane lungu da saƙo tare da goge shi haɗi da feshe shi da turare a saboda manyan baƙin da suke tafe. Da gudu-gudu ta ƙaraso gurin hannunta riƙe da zindimemiyar goran ruwa wacce ko murfi babu, a cike tab da ruwan har yana ɗiga. Ɗan sata kallon saurayin da ta tadda a bakin ƙofar banɗakin ta da sauri ta ɗauke kanta sakamakon haɗa idanu da suka yi ta ja yana binta da wani kallon da yake nuna alamun ƙyamata. Cikin sanyin murya da gurɓatacciyar Hausa ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu za ta fito." Ɗan ƙwanƙwasa ƙofar ta yi. "Falmata, ga ruwan, ki yi sauri ki fito, akwai mai jira." Ya kaka ke furta hakan. Jin ihun fashewar kukan Falmata ya sanya ba shirya kaka ta danna kanta cikin wajen da suke zaton banɗakin ne. Suman tsaye ta yi lokacin da ta yi arba da kyakkyawan ofis da yake tarin ƙamshi. Hasaso abin da ƙanwarta ta aikata a ofishin ya sanya ta jin numfashinta na mata wuyar shaƙa. Muryarsa ta dawo da ita cikin hankalinta wanda a farko bata lura da wanzuwarsa ba ma a wurin. "Banza, 'yar ƙauye da ƙiƙiya, don ke dabba ce zaki shigo ofis ki mini fitsari akan kafet? Ke mahaukaciyar ina ce? Ko a can ƙauyen ku kin taɓa cin karo da ban ɗaki da irin wannan tsarin?" Cikin razana ya kaka ta mai da dubanta ga Falmata, ganin ƙanwarta durƙushe dafe da kumatunta duka biyu ya sanya ta ba shiri ta saki robar ruwan nan kuwa take ruwan ya tuntsire ya fara malala a wajen, amma ko ta kan ruwan ya kaka bata bi ba, ta ƙarasa ga Falmatan wacce take tashi shekar kuka, ta ɗago ta tare da rungumota baki ɗaya zuwa cikin jikinta. "Falmata, me yayi maki? Dukan ki yayi? Me ya same ki?" Waɗannan su ne tambayoyin da ya kaka take ta faman furta su ga Falmatan. Ɗagowa ta yi tare da Falmatan da ta kama jikin rigar ya kakan ta makalkale kamar za ta koma cikinta saboda tsabar tsoro da zafin marurrukan da ta sha, wanda tun da take ba a taɓa yi mata makamancinsu ba. Sai shekar kuka take yi ta kasa buɗe baki ta bawa ya kaka amsoshin tambayoyin da take jero mata. Ita burinta ɗaya kawai, su bar cikin wurin da aka kira da ofis. Da matsanancin ɓacin rai ya kaka ta ɗago idanunta ta ɗauke akan fuskarsa wanda ya kicin kicin da ita kamar zai kurma ihu, hannunsa harɗe da ƙirjinsa yana ɗosane daga baki bakin ƙofar da alama baki ɗaya ma ƙyamar ofis ɗin yake ji a yanzu. Sauke idanunta ta yi ba domin ta ji raguwar ɓacin ran da ta tsinci kanta a lokaci a ciki ba a dalilin fahimtar da ta yi ya dokar mata ƙanwa, sai don wani girma tare da kwarjinin da ta ga ya mata. Gefe ɗaya kuma zuciyarta na tunasar da ita tare da girmama mata girman laifin da ƙanwarta ta aikata da yasa har wannan gabjejen ƙaton ya mare ta. "Kaka, yi haƙuri don Allah, ba mu sani ba ne," shine kalmar da ya kaka ta furta a daidai lokacin da ya ƙara taku biyu cikin son ficewa daga ofishin. Wani sabon ɓacin rai ne ya taso masa ganin yadda Falmata ta wani ƙanƙame ta ƙaƙume a jikin ya kaka ta ƙi ko da dubansa bare ta bashi haƙuri, duk kuwa da cewa ita ce mai ɗauke da kaso 90% na girman laifin. Ganin bai motsa ba tare ba bai motsa ba bare ya yi magana ya sa ya kakan ta yi zaton ko ya haƙura ne, don haka ta sakalo hannun Falmata suka fara taku da shirin barin wajen. Su sun zo daidai ficewa daga ofishin. Cikin bazata ta ji ya fusgo wuyan rigar Falmata ta baya da nan take rigar ta ba da sautin ɓar alamun ɓarkewa.
Wurgi da ita ya cikin ofishin ta faɗa cikin rakaf. Mahaukaciya, waye zaki bar wa aikin goge fitsarin da kika yi mini? Sunkuya, sunkuya maza ki goge shi tas, idan ma kuma zuƙewa zaki da bakinki ki maida abin ki inda ya fito ya rage naki. A buƙata ta kawai kar na ga damshi. Ke ma kuma. Ya juya ya ga ya kakan wace fuskarta ta yi jajir tare da wani irin bayanin mabayyanin bacin rai da har ya sa labban bakinta karkarwa. Ki sunkuya ki goge ruwan da kika tuttular a nan kafin na kira sojoji su ba ku horo. Ya tsura mata ido. Ai kuwa ko daƙiƙa ɗaya ba a ƙara ba, Falmata ta tattara fiye da rabin zaninta tare da sanya hannayenta duka biyun tana laluban inda ta lalubai daga inda ta tafi jin damshin fitsarinta, sanya zaninta tana gurza gurin tare da gogewa da dukkanin tafinta, idanunta suna zubar kwalla, buguwar da raunin kafarta ya yi dalilin wurgi da ita da aka yi. Da gudu ya kakan ta ƙaraso ta sanya hannayenta biyu ta ɗauke hannun Falmata. Falmata, ki bari zaki yaga zaninki, bari na goge. Ba tare da jinkirin komai ba ta warware ɗan kwalin kanta tare da sanya gwiwata a ƙasa ta fara goge wurin. Lokaci guda hawayen da suka taru cikin gurbin idanunta suka fara sauka. Ya kaka, zan iya gogewa ni ma. Daidai lokacin da ta kai hannunta tana lalubar jikin ya kakan. Zan iya. Sauran kalmomin bakinta suka makale lokacin da hannuwanta suka sauka akan lallausan yalayilan gashin yar uwarta. Ya kaka, ina dan kwalinki? A gaban namiji kike zaune babu rufin kai? Kwance dan kwalin kanta ta yi lokaci guda ta rufa ma ya kakan a bisa kanta. Cikin sauri kuma ta sake tattara bakin zaninta tare da ci gaba da goge kafet din tun kacin karfinta. Ji yayi idanunsa na son zuwa da ruwa baya raba ɗaya biyu. Tausayinsu ne ya mamaye ransa, sanin da ya yana daga cikin mutane masu raunin zuciya. A hankali ya fara takuwa ya ƙaraso cikin ofis ɗin ba tare da ya dubi fuskar Hamza ba. Ya ce, kai, ku tashi haka ku tafi, abin ku ya isa. Nan gaba kuma ku dinga lura da wurare, kun ji ko? Da sauri ya kaka take gyaɗa kai lokaci guda kuma ta fara musu godiya. Ɗan gyaɗa kansa ya yi, idanunsa yana kan fuskar Falmata da shatin marin da ta sha ya kwanta ruɗu-ruɗu. Kamo hannun Falmata ta yi ta ɗago ta lokaci guda kuma ta zaro ɗan kwalin Falmata daga kanta tare da rufa mata shi daga kanta zuwa kafaɗinta. Da yake ɗan kwalin na da girma kaɗan. Ya kaka, ke da me zaki rufe kai? Ba tare da ta jira amsar ya kakan ba ta ɗaura hannu da nufin sake cire ɗan kwalinta mayar mata. Dafe hannun Falmatan ya kaka ta, idanunta na ci gaba da son taro kwalla saboda kumburar da ta ga fuskar kanwata ta yayi. Ba tare da ta ce komai ba ta ɗora hannun Falmatan bisa kanta. A nan Falmatan ta ji jiƙaƙƙen ɗan kwalin da ya kaka ta ɗora a kanta wanda ta goge wurin nan da shi. Da sauri Falmatan ta buɗe baki da niyyar sake cewa wani abu, katse ta ya kakan ta yi cikin cewa, mu tafi Falmata. Tako suka fara yi hannayensu sakale da na juna. Sun zo daidai ƙofar ya kaka ta maida dubanta kansa, sarƙafewa idanunsu ya cikin na juna. Kallon kallo suka yi na 'yan daƙiƙu, kowannensu zuciyarsa na bugawa da yanayin da take ciki. A ɓangarensa hannunsa suka a ɓangarensa haushinsu duka biyun ne fal a ransa, tare kuma da jin takaicin me yasa Suleiman bai bar shi ya hora waɗannan gidadawan ba son ransa ta yanda gaba ba za su sake gigin yin ganganci makamancin wanda suka yi a yanzu ba. Yayin da wani ɓangaren mai rangwamen rinjaye yake jin wani abu bai kama da bai fa kyauta ba, musamman a yanzu da ya kalli irin cikin ƙwarar idanunta musu ruwan zaiba-zaiba, sai ya ji wannan yanayin kamar yana sake ƙarfafa a cikin ransa. Tsaki ya ja a lokaci guda yana mai kau da kansa. Ga ya kaka kuwa, lokacin da take kallon ƙwaron idanunsa baƙar shaida take yi masa tare da jin tsanarsa tana mamaye baki ɗayan zuciyarta, tana jin shine mutum na farko da ta fara tsana a cikin rayuwarta sakamakon rashin tausayi ƙarara da ya nuna a gare su. Uwa uba shi ɗin ne mutum na farko da ya taɓa lafiyar ƙanwarta.
A bar ƙaunarta akan kuskuren da ta aikata shi cikin rashin sani, ba tare da ya dubi nakasar da take tare da ita ba. Ɗauke kanta ta yi lokacin da suke sanya kafafunsu domin barin ofishin. Ba ku ji ba, waiwayowa su ya kaka ta yi lokaci guda tana mai jin faɗuwar gaba. A hankali ya ƙaraso hannunsa a aljihu. Zara hannunsa ya daga aljihu ya fito da sabuwar ₦1,000. Ungo ku sayi hijabi ku dinga sanyawa. Ganin ba su karɓa ba ya sanya ya yi ƙasa da hannunsa daidai hannun Falmata, ya taɓa hannun nata da kuɗin cikin buɗe murya ya ce, "Karɓi mana." Duk da cewa Falmata ba gani take ba, hakan bai hana ta juya fuskarta inda take jin hucin numfashin yakakan ba. Da alama neman izini bisa fuskar ta take. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ba za mu karɓi kuɗinka ba. A wurin Allah muke neman taimakonta, muke neman taimako. Ta hannun gwamnati, muna tunanin gwamnati ke da alhakin ɗaukar nauyinmu. Don haka ba za mu karɓi kuɗinka ba. Mun gode sosai, cewar ya kaka. Daga haka ta ja hannun Falmata suka ƙarasa barin wajen. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.